Innahu, lallai shi, la wallahi, qaulun faslun, magana ce wacce take raba gardama. Alqur'ani shine raba gardama. Ha? Duk wata gardama in aka zo jikin Alqur'ani za a raba ta. To amma ya aka yi kuma malamai suna da Alkur'ani kuma suke gardama da junansu? Abin da ya sa shi ne ba a ɗauki wato Alƙur'anin ya yi mana jagoranci wajen raba gardama ba. Yanda za a yi Alƙur'ani ya raba maka gardama da kai da ɗan uwanka, sai dukkan ku kun yadda da cewa da kai da shi babu wanda ya mallaki Alƙur'ani ɗin. A lokacin da na zo gaban ɗan uwana da zummar cewa ni ne nake da monopoly na ilimin Alƙur'ani, ni na san Alƙur'ani daidai, shi bai sani ba ne, kawai na zo ne in sa shi ya gane, kuma in bai gane ba to wuta za shi. Shi ma kuma sai ya zo da wannan tunanin cewa shi ne ya mallaki ilimin Alƙur'ani, ni ban mallaka ba, ban san komai ba, shi ne ya sani. In na saba wa ra'ayinsa wuta zani. To wane ne zai karɓi na wani kenan? Ba mai karɓan na wani. Farkon tattaunawa da Alƙur'ani tana komawa ne tukun kan cewa na yadda ka fa yi imani da Alƙur'anin. Farkon magana kenan, na yadda ka yi imani da Alƙur'anin, amma tun kafin mu haɗu, ba na ma so mu haɗu, na fi so wai daga nesa in gaya wa mutane kowa ya tsane ka saboda kai fa baka yadda da Alƙur'anin ba. To kaga magana yaushe za a daidaita? Daka dole mu yadda tukun cewa mun saba ne saboda muna son Allah da manzansa. Kai ka yi imani da Allah da manzansa, ni na yi imani da Allah da manzansa, na yi imani da Alƙur'ani, ka yi imani da Alƙur'ani. Don haka yanzu za mu fahimci juna, amma idan ba mu iya fahimta ba, to kuma mu dawo mu yadda da cewa kowa daga cikinmu ɗan adam ne. Don haka yana da daraja, yana da ƙima, kuma yana da damar ya yi fahimta da ƙwaƙwalwarsa zai yi fahimta, da zuciyarsa zai gane, ba da tawo ba. Kuma capacity ɗin zuciyata ba irin taka ba ne, ƙwaƙwalwata ba irin taka ba ce. Daka idan ka kasa fahimtar abin da ni na fahimta, to ba abokin faɗa ba ne kai. A'a, mun saba ne, to shikenan, tunda ba mu fahimci wannan ba, to mu koma kan wani abun mana. Idan mun yi haka za mu zauna lafiya. Haka ma waɗanda ba cikin addininmu suke ba, na farko tukun sai mun yadda cewa suna da 'yancin su zaɓi addinin da suke so, ba mu da daman tilasta musu. Sannan kuma mu gane cewa kausasa musu magana ba za ta taimaka su yadda da mu ba, amma sauƙaƙa musu magana zai taimaka, ko da ba su yadda sun yi addininmu ba, to su yadda dai mu mutane ne da za a iya zama da su lafiya. Amma ka kausasa wa mutum magana, ka gaya masa baƙar magana, wai kuma wai kana so ya zo ya bi ka, ai tsoro ne kenan in ya bi ka. Ko dan ya tabbatar maka bai tsoron ka ma zai daɗa nisantanka, ka je ka yi duk abin da za ka yi, kuma ba abin da za ka iya yi ɗin. Dole dai ka dawo kan maganar cewa ka ƙyale shi ya yi addininsa. Yanzu kuma in ka ƙyale shi, ba wai ka ƙyale shi ne don girmama mutuntaka ba, a'a, abin da ya sa ka ƙyale shi ya gagare ka ne. To gara ka ƙyale shi don girmama mutuntaka da ka ƙyale shi don ya gagare ka.
Fahimtar yadda ake da'awa ne aka gagara. Kana daɗa kore mutane daga jikinka, wai kai kana cewa kana so kuma su bi ka. Allah ya sa mun gane. To da haka shi Alƙur'ani ƙaulun faslun ne, magana ce mai raba gardama. Alal aƙalla idan aka kawo Alƙur'ani aka karanta maka, in baka gane ba, in baka amince ba, to za a iya kawo maka kuma wani abu da zai raba gardama, shine mu je lakum dinukum waliyadin, ka yi addinin ka in yi nawa, amma mu zauna tare, mu zauna zaman lafiya, domin dukkanmu muna buƙatan juna. Ɗauki duk sana'ar da kake yi a Abujan nan, ku zo ku fita gobe da kai da abokin sana'arka, kai ka ce ba za ka yi mu'amala ba sai da mai addininka, shi kuma ya ce zai yi mu'amala da kowa. Wane ne kake tsammanin zai dawo jakarsa ba ta cika ba? Kai da ka ce ba za ka yi mu'amala ba sai da mai addininka. In dai a Abuja kake, wallahi ba sana'ar da za ka yi ka ce ba ruwanka da wanda ba musulmi ba. Kuma wannan yanayi na Abuja shine asalin Najeriya. In dai a Najeriya kake, wallahi dole ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, ko ka yadda ko baka yadda ba. Da haka duk malamin da ya tara mutane saboda yana tsakiyar unguwar da babu wanda ba musulmi ba a ciki, ko kuma yana garin da yake babu waɗanda ba musulmai ba a ciki, ko kuma mafi yawan inda yake waɗanda ba musulmi ba ne, sai ya tashi yana gaya muku cewa kada ku yadda ku yi mu'amala da su, haramun ne ku ci abincinsu, kada ku ba su naku abincin, kada ku gaisa da su, ku ce musu arna, ku zage su. To wannan ɗan ta'adda ne a ɓoye. Allah ya sa mu dace. To sai kuma ya ce,
وما هو بالهزل.
Wa ma huwa bil hazl, kuma shi ba wargi ba ne, shi Alƙur'ani ba wargi ba ne. Wa ma huwa bil hazl, shi ba wargi ba ne. Yaya za a yi ka nuna wa mutane cewa Alƙur'ani wato ba wargi ba ne? Yanda za a yi ka gaya wa mutane, ka nuna wa mutane Alƙur'ani ba wargi ba ne kuma su fahimta, to shine su ga kana zama mutumin kirki saboda kana da kusanci da Alƙur'ani. Amma idan ka riƙe Alƙur'ani sai ka zama mai tada hankalin maƙotanka saboda kana karatun Alƙur'ani, to su a wajen su fa wargi kake karantawa, ba abu ne mai amfani ba. Amma idan ka zama mai karatun Alƙur'ani amma sai ka zama kuma kana amfanar da maƙotanka, suna jin daɗin zama da kai saboda kana karatun Alƙur'ani, to yanzu za su girmama Alƙur'ani ko da ba su yadda da shi ba, saboda Alƙur'ani ya zama littafin da yake taimaka musu a samu zaman lafiya a unguwarsu. Daka dole ne akan masu karatun Alƙur'ani, in kuna so a girmama Alƙur'ani, ku zama masu kirki. Dole ne akan masu addini, in kuna so a girmama addininku, ku zama masu kirki. Ko ba a zama an bi ku ba, to za a yadda cewa addininku ba na tashin hankali ba ne, addinin zaman lafiya ne. Don haka ya ce, wa ma huwa bilhazli, shi ba wargi ba ne. Sai kuma ya ce,
إنهم يكيدون كيدا.
Innahum yakiduna kaida, lallai su waɗanda ba su yi imani da Alƙur'ani ba, yakiduna kaida, suna yin kaidi, suna yin makirci. To ka lura, duka waɗannan kalmomi guda biyu da na faɗa, dame dame, suna yin kaidi, suna yin makirci, to duka ba Hausa a ciki. Kaidu dai gashi nan shi muka fara ɗaukowa, innahum yakiduna kaida. Makirci kuwa, wa makaru wa makarullahu Wallahu khairun makirin. Suna yin makirci, to shi ma Allah yana yin makirci. To idan ka ɗauki kalmar makirci sai ka bata wata ma'ana da ke cikin ƙwaƙwalwarka, to sai ka ce dan me Allah kuma zai yi makirci? Kashi anan ya ce innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Su suna yin kafirci, ni ma kuma ina musu kafirci, makirci. Suna yin makirci, ni ma kuma ina yin makirci. To idan ka ce makirci wani abu ne wanda yake mara kyau, to yanzu ka jingina wa Allah, ko Allah ya jingina wa kansa hali mara kyau kenan. To kuma ba haka ba ne, sai ka dawo Hausarka ka nemo kalmar da take fassara makirci. To Bahaushe, ka san makirci a wajensa, in ba Hausa ta ce ta yi karanci ba, abin da Bahaushe yake cewa makirci.
Shiri ko?
Shiri ko ƙulle-ƙulle. Su suna ƙulle-ƙullensu, ni ma ina nawa ƙulle-ƙullen. Kaga ƙulle-ƙulle yana iya zama na alheri, shiri yana iya zama na alheri, shiri yana iya zama na sharri. To anan innahum yakiduna kaida, to su suna shiri, shiri against musulunci, suna shiri na su tare tafiyar musulunci, kar ya zo gidansu, kar 'ya'yansu su musulunta, kar matansu su musulunta, kada su su musulunta. Duk abin da za su yi su hana musulunci ya ƙaru, ya mamaye jiha, ya mamaye ƙasa, duka za su yi. To kuma haka kuke yi. To sai an dawo tukun yanzu an koma ƙa'idodin zamantakewa, to sai ya zama ba rigima ba ce, ba faɗa ba ne. Suna so Kiristanci ya mamaye Najeriya, wannan ba laifi suka yi ba. Kana so musulunci ya mamaye Najeriya, wannan ba laifi kai ba. Ina fata ana fahimta, competition ne. Suna ganin Kiristanci alheri ne ga ƙasa, kai kuma kana ganin musulunci alheri ne ga ƙasa. To ku zo ku tabbatarwa da ƙasar mana, mutanen ƙasar su gane wane ne nashi ya zama alheri. Wannan kuma ba zai yiwu da zage-zage da faɗa ba. Abin da za a yi shine ku fito ku dinga tallata menene alherin da ke cikin addininku, su ma su fito su tallata wa duniya menene alherin da ke cikin addininsu. Ai kowa daga cikinku in an koma maganan kirki a addinin shi, babu abin yarwa. Kowa daga cikinku yana da wani kirki da addini ya ce ku yi. Menene ƙwaƙolin musulunci ne? Don Allah karka nemi wani malami ya gaya maka, tafi wajen mala'ika Jibrilu ya gaya maka. Domin annabi ya wakilce ka, ya tambayi mala'ika Jibrilu, ya tambaye shi menene musulunci, ya faɗa. Ya faɗi menene imani, ya faɗa. Sai kuma ya tambaye shi menene ihsan. To malamai suka ce ihsan shine pyramid, shine can ƙwaƙolin musulunci. Shi kuma yana da ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko ita ce wato ya zamana cewa alaƙarka da Allah tana da kyau, ka kyautata ibada tsakaninka da Allah, an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ma'ana ta biyu ita ce ya zamana cewa kana kyautata duk abin da za ka yi tsakaninka da mutane, hatta maganarka, wa ƙululin nasi Husnan.
husna.
Hatta zamantakewarka da iyayenka, wa bil walidaini ihsanan. Magana ma'ana ta uku shine ka kyautata wa kanka. To me yasa ba za ka ɗauki wannan a matsayin abin da za ka tallata musuluncin da shi ba? Me yasa ba zai zamana cewa Kana nagartar da ibada tsakaninka da Allah, fine and good. Na biyu, kana kyautata zamantakewarka da mutane. Duk abin da za ka yi da ya shafi mutane, in a sana'arka ne, in a aikin gwamnati ne, in a kasuwanci ne, in a menene, ka zama kana kyautata wa mutane. Ya za su kyame ka dan za su kyamace ka dan ka kyautata musu? Ka fi su kirki, sai su dinga tambayan kansu, wai ya aka yi wannan ya fi ni kirki ne? Sai su rasa ansa illa cewar dan kai musulmi ne, sai su yi sha'awar musulunci. Amma ka fitini al'umma da zage-zage da cin mutunci, wai da shi za a sayi addininka. Waye zai sayi tashin hankali a wannan duniyar da ake kishirwan zaman lafiya? Saboda haka sai ya ce, innahum yakiduna kaida, ko wa akidu kaida.
وأكيد كيدا.
Allah ya ce, to ni ma ina shiri na. Shirin Allah shine ya barka ka sakankance kai taɓa narka, sai ya kama ka tashi guda. Ramuwa ce tashi, ba mugunta ba ce. Saboda haka masu cewa Allah yana da makaru, wannan ba su fahimci me ake faɗa ba. Ba dama ka fahimci Alƙur'ani baka karanta shi ka fahimci larabcinsa ba. In ka ɗauki translation na Hausa ko na Turanci ka ce da shi za ka zama wai mai wa'azin da za ka warware Alƙur'ani, to wannan kuma sai mu ƙyale ka kaje zalika mablugaka min ilmi. Wannan iya ilimin ka kake faɗa. Mu ba ma neman tashin hankali da mutum wai dan ya fassara Alƙur'ani bai iya ba. Amma sai dai muna gaya muku gaskiya, ƙasan nan ba za ta zauna lafiya idan aka ce za a bari wanda ba musulmi ba ya ɗau Alƙur'ani ya dinga fassara shi yadda ya ga dama, ya zaɓo ayoyin Alƙur'ani ya ce zai soki musulunci da shi. Hakanan a bar wanda ba Kirista ba ya ɗauki Bible ya ce wai shi zai fassara yadda ya ga dama. Wannan tashin hankali kawai zai kawo. Ba ka buƙatan sai ka ɗau Alƙur'ani ka yi tallan Kiristanci. In ka yadda da Bible ɗinka, zauna ka karanta mana a cikin Bible menene ayoyin Bible da za su gyara zamantakewar mu, ta mai da mu mutanen kirki, ta sa Najeriya a daina corruption, ta sa Najeriya ta ginu ta ci gaba. Kai ma musulmi baka buƙatan Bible kafin ka tallata Alƙur'aninka. Ɗauko ayoyin da suka nuna kyawun musulunci, halayen da za su sa a daina sata, a daina kisa, a daina corruption a ƙasa, da za su sa ƙasa ta ci gaba a zauna lafiya. Kawo su kai ta karanta wa mutane, ya isa. Kuma ka gane, dukanku ku gane, wallahi ƙarya ne a ce za a iya musuluntar da Najeriya ko a kiristantar da Najeriya. Ƙarya ne, babu wanda ya isa ya yi wannan. Allah haka yake son Najeriya a ganta da Kiristoci da Musulmi. Duk wanda ba zai zauna a Najeriya da Kirista da Musulmi ba, to sai dai ya nemi wani wajen ya tafi, amma ba zai samu abin da yake so ba, domin Allah ne ya yi. Walau sha Allahu la ja'ala nasa ummatan wahida.
والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم
Haka Allah ya halicce ku. Huwa allazi khalaqakum faminkum wa minkum mu'min.
كافر
Haka za a zauna. Dan haka sai yake cewa,
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
To kai mai imani, sai aka fara da annabi, aka ce famahilil kafirina, ka saurara wa kafirai waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ba su yi imani ba, ka saurara musu. To ya kamata ka san cewa kafiri bai da fassara a Hausa. Kawai ka bar shi a yanda yake, kawai haka Allah ya ce famahilil kafirina, ka sauƙaƙa wa kafirai. Bai da fassara a Hausa, domin Bahaushe bai san kalmar ba sai da aka zo masa da ita. Da haka kada ka yadda ka ce kuma wai fassarar kafiri shine arne, wannan ƙarya ce.
Kalmar arne ma ba Hausa ba ce, kalmar Larabci ce, asalinta Arina. Wasu mutane ne suka zo daga Arina. Hadisin yana nan a cikin Bukhari, yana nan ma a cikin littafin wani bai da Buharin. To ka ɗauko littafin malaminku Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, a wannan surar Ma'ida.
Ma'ida. Innama jaza'ul
Inna ma jaza'ul ladina, da Allah ku taimaka ku kawo min Raddul Azhani, saboda kada wani ya ɗauka cewa da ka ake yi. Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya kawo wannan hadisin. Wasu mutane suka zo daga Arina, suka zo suka ce za su musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ba su kalma, suka zauna, sai zazzaɓi ya kama su. Weda ɗin Madina sai ta sa suka samu canjin irin zazzaɓin nan na canjin weda. Sai aka ce a kai su gonar raƙuma domin su sha nonon raƙumi da fitsarin raƙumi, zai ba su lafiya. Da suka je sai suka faki idan mai gadi, suka kashe shi, suka kore raƙuman, suka tafi da su. To shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya sa aka bi su, aka yi musu kwanton ɓauna, aka kamo su, aka dawo da su, aka musu hukunci. Ayat ta sauka: inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض.
Ya ka ɗebo biyu, baka san inda za a samu Ma'ida ba ne? Ba za ka iya buɗe mun Ma'ida ba? Aya ta nawa ne?
33. 33.
Suratul Ma'ida, aya ta 33. Ina fata ana fahimta. Sai ya zamana cewa malamanmu magabata
Kowane.
Ma'ida.
Eh, baya cikin nan.
Na biyu ya ɗauko duka na biyu ya ɗauko.
Baya ciki.
Wato baka ma san inda za a samu Ma'ida ba, Allah ya sauke maka. Wato sai ya zamana cewa malamanmu magabata sai suka sa wannan a matsayin ma'auni. Ka duba abin da mutanen nan suka yi. Na farko sun yi nifaka, sun ɓoye kafircinsu, sun nuna musulunci. Na biyu sun yi yaudara. Na uku sun yi kisa, fashi kenan da makami. Sannan kuma sun yi sata, sun kora raƙuma. To idan mutum ya haɗa irin waɗannan zalunci guri guda, sai kakanninmu su ce wannan ya yi aiki irin na arniyuna. To daga nan idan mutum ɗaya ne sai a ce ai wannan arni ne. Daga nan kalmar arni ta samu asali. Da haka ka ɗora ta akan wanda kawai bai da imani na musulunci, bai yadda da musulunci ba, zalunci ne. Sai wanda ya haɗa waɗannan abubuwa sannan tukun za ka ɗora masa wannan kalma. Aya ta nawa?
33, Ma'ida.
Suratul Ma'ida, aya ta 33.
Ma'ida.
Ka san littafi in dai nawa ne, lokacin ina da ƙarfi na za ga na cika shi da rubutu. Suratul Ma'ida, aya ta 33.
إنما جزاء الذين
Ga ta nan.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله بمحاربته المسلمين مثل الأرنيين.
Ka gani, mithlul arniyina, gashi nan, ga kalman nan. Ka je ka duba Raddul Azhan, shafi na 143. To amma kalman nan sai mutane suka ce, mutane ana faɗa musu sai suka ce su ba sa son wannan kalma. Ka duba fa, ba kalmar Alƙur'ani ba ce, amma sai ka dage ka ce dole a gaya musu wannan, saboda kai ɗan ta'adda ne wanda ba ka son a zauna lafiya.
Ɗan bindiga za a ce mai arni.
Ɗan bindiga arne ne mana, tunda yuharibul muslimina.
Arai arai.
Yuharibul laha wa rasulahu. In kana neman arna, To 'yan bindiga su ne arna, da wanda suke ɗaure musu gindi, da waɗanda suke da daman su hana su suka hana su, da waɗanda suke kai musu ƙwayoyi. Ko jiya a ƙaramar hukumar Funtuwa nake tsammani a jihar Katsina, an kama wani wanda yake kai musu da shi da wani Ibo ɗaya da Bahaushe ɗaya ko Bafulatani ne da Bafulatani, ban sani ba wani yare ne dai, amma dai Musulmi da Kiristoci guda biyu suna kai ƙwaya. Ina fata ana fahimta. Daga sunansu dai ka gane wannan ba Musulmi ba ne guda biyu, da wannan kuma Musulmi guda ɗaya, suna kai wa 'yan bindiga ƙwaya aka kama su. Waɗanda ba Musulman ba mata da miji ne. Shi kuma wannan ɗan jihar Katsinan ne, shi ne yake shigarwa da 'yan bindiga ƙwaya yake kai musu. To wannan ba arne ba ne? Duk wanda yake kai wa 'yan bindiga, yake ɗaure wa 'yan bindiga gindi, da 'yan bindiga duk masu zaluntar mutane suna kashe su, su ne arna, ba wanda ba Musulmi ba. Shi wanda ba Musulmi ba, Alƙur'ani ya ce fa mahilil kafirina, qul ya ayyuhal kafiruna. Ina fata ana fahimta. To menene ma'anar kafir? Asalin kalmar daga kafara ce. Kafara kuma da Larabci shine ya lulluɓe, ya ɓoye. To wanda ya ɓoye samuwar Allah, ya ƙi yadda da cewa akwai Allah ko kuma cancantar a bautata wa Allah, shine kafiri. Allah ya sa mun dace. Famahilil kafirina, ka saurara wa kafirai, amhilhum, ka dai saurara musu ruwai da na ɗan lokaci zuwa lokacin da Allah zai yi musu hukunci. Domin Allah ya faɗa a wani waje ya ce numatti'uhum qalilan
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Za mu jiyar da su daɗi na ɗan lokaci, sannan kuma mu tilasta musu zuwa ga azaba mai kauri. Wannan shine abin da ya kamata ka gane, ɗan uwa. Addini ba naka bane, ba kai za aka wa laifi ba, ba kai za ka yi azaba a kai ba. Me na cewa dole a yi yanda kake so? A'a, sai ka faɗe shi yanda ka fahimta. Idan an saba maka sai ka ce to ni fahimta ta kenan, kai kuma fahimtar ka kenan, Allah ya sa mu dace. Shikenan. Wannan ba zai hana kuma mu tona gwalalo don ruwa kar ya mana ambaliya ba. Mu haɗu mu yi wannan tare. Ba zai hana mu taimaki juna wajen kiwon lafiya. Kai likita ne, ni ba likita ba ne, in ban da lafiya kamun allura. Kasancewarka ba ka yadda da addini na ba, ba zai hana mu yi wannan tare ba. Yau idan ka duba magungunan da ake sha a duniya, suwaye ke yin su ne kam? Na magunguna da muke sha a ƙasan nan, daga ina ake kawo su? Wace ƙasa? Wace ƙasa ce ta fi shigo da magani Najeriya?
India.
India. To India musulmai ne?
Ba su da addini galibin su.
Suna da addini. Amma ba irin namu ba. Bautar Hari Rama Hari Krishna suke yi.
Allah.
Eh mana, Rama da Krishna sunan gumaka ne. Bautar gumki suke yi.
Su ba musulmi ba, su ba kirista.
Su ba musulmai bane, ba kirista bane.
Eh, shi da ke nufi.
'Yan bautan gumaka ne, su suke kawo mana magani. Ba zaman duniya ba ne? Idan za ka je aikin hajji, jiragen da kake shiga daga Saudiya aka kera su? Ko jirgin Saudiya ka shiga, za ka samu cewa daga wata ƙasa ta kahirai aka kawo ta, aka kawo jirgin.
Flynas ba?
Ko kuma ka ga mai tuka jirgin ma ba musulmi ba ne. Cabin crew ɗin gaba ɗayansu in kai wasa sai ka samu babu musulmi, amma su tuka ka su kai ka aikin hajji. Zaman duniya ne, cuɗe ni in cuɗe ka ne zaman duniya. Kuma Allah bai hana a yi wannan ba.
Halifofin musulunci da dama za ka samu likitocinsu ba musulmai ba ne, kamar Harun al-Rashid, likitansa ba musulmi ba ne. ‘Yan uwa, kada mu yadda a ƙona mana ƙasa da sunan faɗan addini. Gashi nan yanzu Amerika ta janye taimakonta ko daga Najeriya, kowane irin nau'in taimako. Ko da yake daman ni ban taɓa ganin shi a fuska a idona ba, amma dai ai ɓata sunan Najeriya ne, kamar yadda na faɗa jiya.
Ce sati 2 da ya wuce, malam, kicin ɗin makwabta na kama da wuta. To yana jikin gidan wasu Kirista ne. Muna bacci tsakar dare.